Assalamu alaikum, barkanku da ƙara kasancewa da ni a wannan presentation ɗin mai taken yadda za ka samu aƙalla $200 zuwa $5,000 duk wata ta hanyar ɗora littafi akan manhajar Amazon KDP. So kuma wannan littafin da muke ɗorawa ba littafi ne wanda kuka saba sani ba, littafi ne in fact na peji kaɗan, sai sa na mai taken da "Uploading document of fewer pages". So ko baka iya rubutu ba, za ka iya wannan business model ɗin. So kafin mu je gaba, bara na introduce ɗin kaina. So who am I and why should you listen to me? Shin wane ne ni kuma me yasa aka saurare ni? So daga fari, sunana Med Adam, ni affiliate marketer ne, ni lecturer ne, affiliate market, digital marketing expert, affiliate marketing, KDP Genie and Kobo Freak. So duk wayannan su ne abubuwan da nake yi online. Apart from cewa ni lecturer ne, so ina da MS, BSc, MSc da PhD. Although cewa PhD na in view ne, ban kammala shi ba, ina kan ƙoƙarin kammala insha Allah. So kamar yadda muku bayani, I'm a lecturer kuma digital marketing expert ne ni, kuma ni affiliate marketer ne. Kuma na daɗe online kuma ina harkar neman kuɗi online. I think I started around 2010 haka. I started around 2010 dai. So kuma ni ne mai YouTube channel ɗin nan mai suna Dukiyar Yanar Gizo. So for those that knows me, kun san channel ɗin kuma sun san valuable content da nake ɗorawa a wannan tashar tawa mai suna Dukiyar Yanar Gizo YouTube channel. Kuma ina da website guda biyu, ina da kdphausa.xyz inda course ina yake, wannan course ɗin abin nan kancokan inda ɗalibai na suke zuwa kai tsaye suke ɗaukan darasi. Kuma ina da hausakdp.xyz, ma'ana sales page ina kenan. To amma wannan KDP Hausa ɗin nan shine website ɗin da ɗalibai na suke zuwa suke ɗaukan darasi kai tsaye. Sabili da haka, wa'annan su ne kawai qualifications ɗina. So na jima akan Amazon KDP game, at least wannan shine kusan shekara ta huɗu kenan da nake kan Amazon KDP. So kuma akwai wani platform again da ke ɗora littafi mai suna Kobo shi ma. So kuma na yi kusan over 10 years online ina kan Amazon KDP. So a yanayin da ake ciki, ya kamata ku san cewa rayuwa yanzu ta canza. The only sauƙi za ka samu kanka shine ka nemo wa kanka second source of income, ma'ana second source ɗin neman kuɗi online. So kuma Amazon KDP yana daga cikin abubuwan da you can venture into don ka samu kuɗi online. So kamar yadda kuka sani, price ɗin dollar is around 810. So you can imagine a ce kana samu kamar $200 online, kana kusan 162,000 kenan, which will go a long way in helping you. So kamar yadda nake bayani, is better mutum ya san yadda za a yi ya rungumi harkan online gaskiya, saboda gaskiya ana samu a kai. So kamar yadda nake bayani, so $200 in ta zamanto 162,000 kenan. So the only way shine ka rungume ni za ka yi ka samu kuɗi online, particularly dollar online. Kuma Amazon KDP shi yana daga cikin one of the online business da zai samar ma da wannan mafitar. So za ka iya samun at least sama da $200 as a beginner ma ka samu ƙasa. To amma as long as you are in the game, za ka iya samun fiye da wannan ba. Saboda haka idan wannan abu ya interest ɗinka, ka biyo ni a hankali. So maudu'in ma da za mu magana a kai shine za mu yi cikan bayani akan Amazon KDP, za mu yi bayani akan ire-iren littafin za ku iya wallafa akan Amazon KDP, za mu yi bayani akan kamar wanda yake tunanin shi bai iya rubutu ba, to ina mafita. So za mu nuna muku kuma yadda ake ɗora littafi akan Amazon KDP, duk da yake wani ba lallai ne ma na iya nuna muku ba saboda privacy of account sake. So zan nuna muku takaitaccen bidiyo akan kishiyar Amazon KDP, wanda kamar yadda kuka sani za ka iya raba ƙafa, kana nan kana can. So tambaya ma a nan shi me ma Amazon, what is Amazon? So Amazon kusan internet based enterprise ne da suke sai da littattafai, music, movies, housewares, electronics, toys haka da sauransu. So game da wanda suka san AliExpress, kuma Amazon kamar online store ne, kamar mu ce supermarket haka, wanda yake sai da kaya. Kuma an fara amfani da Amazon ɗin it has been founded in 1994, which is 29 years ago. Sabida haka business model nake introduce ɗinka a kai ya yi shekara 29 yana existing. Ya kamata a ce wannan kalman ta ɗan girgiza ka, saboda an saba ganin kamar wanda suka san make money online, wasu sun ɗauka a crypto da platform a nan ne last bus stop. Saboda haka yawanci ga mutum in ba crypto ya gani ba ko ba wani platform ba ne, misali City Hotel su waye waye zai biya ka waye waye, kafin ka ce shekara ɗaya an gama cin platform ta ruguje. Wannan tsarin ba irin haka ba ne. In ba haka ba ban, in fact na ƙalubalanci kowane online business da yawa, babu wanda ya shekara 29 yana existing up to today. So kamar nake magana, so Amazon KDP is about 29 years ago, kuma it's owned by Jeff Bezos. So Jeff Bezos kuma ba ɓoye ba ne, in kana lissafo jerin masu kuɗi a duniya, akalla in baka sa shi a na farko ba, za ka sa shi a na biyu ko za ka sa shi a na uku. So haka abin yake. So that is the owner of Amazon. Yanzu daga Amazon kuma bayan magana akan Amazon KDP. Menene ma Amazon KDP? Amazon KDP business model ne na samun kuɗi online ta hanyar rubuta littafi, rubuta da kuma ɗora littafi a platform ɗin Amazon KDP. Kamar da kuka sani, Amazon kusan online retail ne, ma'ana online platform ne wanda ake sayar kayayyaki da yawa. So akwai sashe, just like any supermarket, duk abin da ka je akwai yankin shi, misali turare suna yankin su, sabulai, abubuwa da dama kowane na yankin shi. So likewise akan Amazon akwai ɓangaren da ake shelf kenan da ake sayar da littafi, to shine muke kira Amazon KDP. So that's the business model da zan nuna muku yadda ake yin shi. So kuma littafin da ake ɗora kan Amazon KDP kyauta ne. So of course in ka zo kai register kan Amazon KDP, you upload your books, kyauta ake uploading books. To amma akwai ƙa'idodin ɗora littafi, ba akwai anyhow littafi za ka ɗauka ka ɗora. So muhimmin abu nake so gane a nan shine kawai in ka buɗe account, ka buɗe bank details, wanda zan koya muku yadda ake yi a cikin course ɗin. So ka buɗe account, ka buɗe bank details, ko za ka saka duk information ɗinka ne, then you are good to go. So kuma da ka ɗora littafi za ka saka price. Idan aka siya wannan littafin, Amazon za ta cire commission ɗinta, sai ta biya ka duk ciniki, za ta biya ka abun cinikin da kai duk ƙarshen wata. So that how the business works. So with this, kaga kana da salary for life kenan, in dai har Allah ya kare ma account ɗinka, ba ka da wani baka ƙetare Amazon doka Amazon KDP ba, kana da salary for life kenan. So ire-iren littafin da ake ɗora a kan Amazon KDP, muna da high and medium content, which is hybrid books. To yanzu bara na yi navigating zuwa amazon.com ku ga abin da nake nufi. Yanzu idan na zo haka, wannan shine Amazon KDP inda za ka yi login ka yi register. Yanzu misali a matsayinka na baƙo wanda bai taɓa bashi da account, za ka zo nan ka yi clicking sign up, ka zo ka yi register. Normal kenan. So normal Amazon website shine wannan, wannan shine Amazon website. So kamar yadda na ce muku akwai hybrid books, shine littafin farko a jerin gwanon littafin da yake ce muku ana samun kuɗi da shi. Wannan shine hybrid books. So bara mu ga me hybrid books yake nufi. So yanzu a nan yanzu misali idan na zo na yi searching Atomic Habit, wannan littafi ne wanda gaskiya yana gaining popularity sosai, kuma littafin ya jima akan Amazon KDP kuma yana kawo kuɗi. So shine wannan shine Atomic Habit. So bara ya buɗe mana, kun gani? Kun ga wannan shine Atomic Habit. Kun ga littafin yana da review guda 112,000. Wannan review ne na mutane tun 2018 aka ɗora littafin da kuma har yanzu wanda ya ɗora yana kawo mai kuɗi. Yanzu mai wannan littafin sunan shi James Clear, sunan mai littafin kenan. To yanzu za mu iya calculating nawa wannan littafin yake kawo mai shi a kullum. To akwai wani software muke amfani da shi, muna kiran shi TCK Book Calculator. Wannan shine TCK Book Calculator. A shi muke iya calculowa nawa littafi yake making. So yanzu na koma kan Amazon KDP ɗin, bara na duba wannan littafin da muke clicking mu ga ya information ɗin littafin yake yanzu. So while kafin ya buɗe mana, so wannan TCK ɗin akwai wani abu da muke kira bestseller rank. Shi bestseller rank Wani information ne da wanda kowane littafi yake da shi, shine identity ɗin littafi, shi yake bayani akan performance ɗin kowane littafi akan Amazon.com. So the lower the bestseller rank ɗinka, the better. So bayanin kenan. So yanzu mun searching akan Atomic Habit, muna so mu ga nawa littafin yake generating wa mai shi. So let's quickly check that out. Kun ga number ɗin wannan littafin is 385. Kun gani? Number ɗin shi is 385. Idan na zo nan ina sa bookseller, ina sa 385 a nan. Kun ga sa 385 ko? Ina yi calculating sales. Kun ga a wata wannan littafin yana siyar da 6,291 yake siyarwa a wata. A kwana ɗaya yana siyar da kusan 419. Kun ga a wata littafin abin da ke kawo wa mai shi. Yanzu bari in zo muku calculator ku gani. Kun ga 6,291 sau nawa yake sayar da littafin shi? Bara mu ga yana sayar da littafin $15 kenan. So bara mu koma mu ce times 15. Kun ga a wata wannan littafin yana kawo mai shi $94,365. Mu ma 94, let's convert this to naira mu gani zai bamu. Dala kusan 800 ne da goma. Kun ga a wata ɗaya wannan littafin yana kawo shi ne wannan littafin naira miliyan 76. Kun girgiza ko? Haka ne. To amma kai ba zan ci za ka samu wannan kuɗin ba. Saboda me? Shi wannan marubucin sananne ne, jangwarzo ne, ya daɗe a wannan harkar. Wannan littafin ba shi ne littafin da mutumin ya fara ba. Akasari akwai possibility cewa Amazon KDP da aka fara shekara 29 ta wuce da wa'annan mutanen aka fara. So babu yanda za a yi ka zo ka yi gogayya da wanda ya shekara 20 a cikin harkar nan. So sai yasa nake magana akan hybrid books. So yanzu zan muku, tunda kun gane abin da nake nufi yanzu. So shi hybrid books ko workbook, so littafi ne wanda ake rubutawa zai kasance kamar workbook, kamar yadda muka sani kamar a school akwai littafi kamar assignment ba, to shine workbook. Kun ga wannan? Kun ga workbook ɗin shi? Wannan workbook ɗin na wani abokina ne da yake, na san wannan mai littafin na farin sani abokina ne. Kun ga shi ga littafin shi nan, amma me bestseller rank ɗin shi? 10,626 shine bestseller rank ɗin shi. Ba mu calculate nawa shi mai littafin yake samu. 10,626. Mai wannan littafin kamar yadda, of course na san shi, abokina ne, so I know him very well. Wai mai wannan littafin yana samun 368 sales a ebook kenan wanda ake karantawa ta waya. In kuma normal book ne wanda ake print a sayarwa mutum, yana da 356. So in ka ɗauki 356 ɗin nan da wancan 368 ɗin nan, bara mu buga ku gani. 356 wannan shine na book ɗin shi yake ciniki. Amazon KDP tana ba da dama ka ɗora littafi, which is book, ko ka ɗora ebook, ma'ana littafin da mutum zai iya siya ya karanta shi ta wayar shi kenan. So 356 shine cinikin littafin da yake yi a duk wata. Ba mu koma na karantawa a waya fa, na guda nawa yake yi a wata? 368. To da muka zo haka muka ce plus 368, kun gani, equals to, kun ga yana ciniki, yana samun ɗari, yana cinikin 724 copies yake siyarwa duk wata. Bara mu zo mu ga nawa yake siyar da kowane guda ɗaya. Kun ga yana siyar da kowane guda ɗaya 299, bai tsawwala ba, 299 yake siyar da kowane guda ɗaya. So idan muka koma a calculator ɗinmu muka ce multiply by, sai mu ce 2.99, sai in sa answer. Kun ga aƙalla wannan littafi na kawo mai $2,000. Kun gani? Yana kawo mai dala 2,164.76. Shi wannan littafi ke, wannan littafin da kuke wannan na wani gaye ne, abokina ne, muna ma group ɗaya da shi na Amazon KDP, muna group ɗaya da shi, na san shi farin sani. So kuga littafin nan shi kaɗai na kawo mai wannan kuɗin. So in na multiplying by, in na multiply da nawa dala take a yanzu, maybe 110. So.
To kun ga aƙalla wannan littafin kaɗai na kawo mai 1,753,000, shi ne wannan littafin kaɗai yake kawo mai. So you can imagine a ce yana da littattafan nan da yawa, kuma in na je page ɗin shi ba zan rasa one or two books again da yake kawo mai kuɗaɗe ba. So that's how it works. So wannan shi muke kira workbook. Kamar gani, workbook Atomic Habit. Wannan shi ne ainihin littafin na baturen. So ana iya rubuta wa littattafan manyan littafi da suka shahara, sai ka zo ka rubuta mai workbook. To shi ma wani zan koya ma step by step yadda za ka iya rubuta irin wannan littafi, za ka iya rubuta irin wannan workbook ɗin. So abin zan koya ma a cikin training ɗin nan kenan, a cikin class ɗin kenan. Na farko kenan. Na biyu kuma akwai evergreen books. Su evergreen books littattafai ne wanda ake rubuta su online wanda yake suna solve wata matsaloli. Kamar misali littattafai akan health, kamar irin su diabetes, hypertension, cancer da sauransu. So idan muka zo nan yanzu misali muka ce diabetes, kuma mun searching diabetes ko, bara ku gani. Kun ga wannan duk diabetes, kun ga yanzu at least kun ga wannan diabetes code ne, bara ku ga nawa littafin ne yake generating. So wannan littafi na magana akan diabetes. So abin da yasa wannan littafin ko ya muke kiransa evergreen na nufin ko mun daɗewa dai littafin yana kawo ma kuɗi, saboda shi diabetes da duk wani cututtuka, kidney disease, lung disease, heart disease da wannan sauransu, su disease ne wanda shekara da shekaru, shekara 20 baya akwai hawan jini, akwai diabetes, akwai cancer. Shekara 20 gaba ne da za mu yi nan gaba, still ba za a rasa diabetes ba, ba za a rasa cancer ba, ba za a rasa hypertension ba da sauransu. So haka abin yake. So kai ma ka iya rubutu, za ka iya misali, kun ga yanzu wannan May ne ko? Kun ga yanzu wannan May 17, kun ga yanzu muna August, kaga June, July, August, kaga wata uku, wata uku littafin nan ya yi a nan gurin. Kun ga wata uku littafin nan ya yi da rubuta shi. Kun ga yana da 19,931. Idan muka koma bestseller rank ɗinmu, 19,931 bestseller rank ɗinmu kenan, mu ga nawa ne yake samu. Kun ga yana da 198 a ebook. Idan muka koma book na shipping, kun ga yana 208. Idan muka haɗa 198 da 208, mu ga me zai bamu. 198 plus 208, kun ga yana da 406. So bara mu zo mu ga nawa yake sai da guda ɗaya. Yana sai da kowane guda ɗaya a 299 ba. To bara mu koma mu ce multiply by 2.99. Kun ga mai wannan littafin yana samun dala 1,213 a wata akan wannan littafin kaɗai. So idan na zo na multiply akan canjin dala, multiply by canjin dala 800, amma bashi da 10. Kun ga wannan littafin kaɗai yana kawo mai 983,000, miliyan 1 ba kaɗan, wannan littafin kaɗai. Kuma akwai possibility ka je pejin shi wannan, za ga littafin fiye da ɗaya, fiye da biyu. So wannan shine potentials na Amazon. Kar ku manta, bai fi wata 3 da ɗora littafin, amma duba inda littafin yake, yana ta kawo mai kuɗi. So haka abin yake. So in dai har ka san me ya kamata ka yi, so za ka samu kuɗi akan Amazon KDP. So irin wannan littattafan su muke kira evergreen books. Su ma zan koya muku a yanda ake rubuta su. So zan koya muku yadda rubuta travel guide. Shi ma travel guide littafi ne kamar na travel haka. Bara mu je ku ga. In na search a nan, na ce travel guide. Na search a nan, na ce travel guide. Travel guide yana nufin kamar a ce Croatia travel, kamar za ka je Croatia ko ka ci kowace ƙasa, travel guide haka. To sai ka zo ka nemi littafin da yake magana akan ƙasar. So sai ka siya. So yawanci kai kuma ka yi position ɗin kanka, ka rubuta kamar wannan Greece travel guide, kamar wanda yake so ya tafi Greece, ƙasar Girka kenan, zai iya zuwa ya order ɗin wannan littafin. To shi ma ba tare da ɓata lokaci ba, zan nuna muku yadda ake set, ake yin video, ake creating books ɗin nan. So haka abin yake. So idan na koma jerin gwanon abin da muke yi, so.
So bara travel guide ɗin ya yi loading nuna muku. So travel guide yana nufin littattafai haka da ake siyarwa online wanda mutum zai iya siya idan zai yi tafiya. Yawanci travel guide bai shafi mu 'yan Najeriya ba, yawanci Najeriya mai ka ci abinci ka ƙoshi wanda za ka hau jirgi kai ta faman yawo. So abin da sa na single out ɗin wa'annan, na ce hybrid books, evergreen, travel guide da sauransu sun fi kawo kuɗi. So na biyu kuma akwai low or no content. Wannan low or no content ɗin ni ban fiye ɓata kaina lokaci a kai ba. So gaskiya suna yawan ba da matsala. Su ne kamar irin su journal haka, activity books, birthdays, memos, wedding memos, notebook, duk mun san wayannan abubuwan. Irin memo ɗin da ake bayarwa a gidan biki da sauransu, so nan su memo muna kiran shi low or so idan ka buɗe su ka ba abin da aka rubuta a cikin, za ka rubuta wani abu a ciki. Ko in ce diary, so kusan duk ba abin da ake kai za ka ciccike su. So shi ma ina kawo kuɗi akan Amazon, amma me competition ya yawa, so yana da sauƙin samu. So yanzu yanzu za ka iya samu ka yi downloading. To competition ya yawa, sai amma bana ma maganar low content books, ba inda ma mutum ma ya kamata ya je ba ne. So a taƙaice kenan. So akwai tambayan da zai iya zuwa ma a mind, ban iya rubutu ba, to ina mafita? So shi wannan Amazon KDP ba lallai sai ka iya rubutu ba, saboda ba rubutu bane za ka zauna kai ta faman damun kanka ka yi kwana 2, 3, 4, 5, wata kana rubuta. A'a, akwai na'ura da za ta rubuta ma. Kamar yadda nake wa student ɗina a group, akwai topics haka da nake ba su, kuma akwai nan da na koya musu yadda za su iya rubutu. Ko in ka ɗauki topic ɗin in ka saka, kawai zai baka abin da ke buƙata. So ba kai za ka yi rubutu, as far as za ka iya sarrafa wayarka, wayar hannunka, ko ka iya sarrafa laptop, ban ga dalilin da yasa ba ka iya yin Amazon KDP ba. Kuma dole ka tsarkake niyyarka, ka ba da himma akan ka koya. Kuma rubuta littafi shi yafi komai sauƙi, ba ka buƙatar sai ka zama ƙwararren marubuci. Saboda me? Littattafan da muke ɗora a Amazon ba sa wuce feji 15, 20, 30, 40, 50. In ka buɗe wuta za ka yi feji mai 100, 150. Kuma duk wannan rubutun ba kai za ka yi su ba. Na'ura ce za ta rubuta ma, na'ura ce za ta duba ma turancinka, na'ura ce za ta gyara ma komai da duk wannan na'urorin zan muku introducing ɗin shi a cikin course ɗinmu. So kuma duk wannan abubuwan da ke buƙata duk za mu baka duk wannan na'uran, kuma za mu kama hannunka har sai ka yi nasara akan wannan journey ɗin. Ba wai zuwa za mu ɗauke ka mu sa ka mu siyar ma da course, aka siyar ma da course shikenan an rabu da kai ba, a'a. Na farko kana cikin WhatsApp group ɗinmu, kana cikin Telegram group ɗinmu, kuma muna da website wanda mutum zai je ya hau wannan kai tsaye. So da fatan ka gamsu da tsarin Amazon KDP, kuma da fatan za ka yi joining ɗinmu. Idan har kana da buƙatar fara Amazon KDP, ka yi magana kai tsaye da wanda ya turo ma wannan bidiyon, ko kuma ka neme ni a WhatsApp ɗina, ga number nan 090 533 90881. Amma please, da yake muna samun saƙonni da yawa, gaskiya wasu su ga su ta kiranka a waya. Ba kira ya kamata ku yi ba, kawai ku turo saƙo ta WhatsApp shine is the best, so that we can have a smooth conversation. So kamar na sha gaya muku, Amazon KDP abu ne wanda ya kamata ka yi opt in. So the earlier the better. Kuma Amazon KDP sama da 4 years yanzu, roughly 3 to 4 years ina kan Amazon KDP. So at least ni ina daga cikin position da zan iya baka labarin me Amazon KDP ta kunsa. So apart from that, akwai wata manhaja ko da muke kira Kobo. Ita wannan manhajar Kobo ita ma kamar Amazon KDP take. So kamar ka raba kafa ne, za ka iya ɗora littafi akan Amazon KDP, ita ma ka ƙara ɗora ta akan littafi akan Kobo. To duk za mu koya, wannan shine Kobo. So idan na je Writing Life, bari mu je account ɗina. So ita ma manhaja ce wanda za ka iya ɗora littafi kai tsaye a kai kamar Amazon KDP. So ba ma yi login Amazon KDP ma na nuna muku ba. So ba login to Amazon KDP da Kobo Writing Life kai tsaye, ku ga abin da ke nufi. So bari a yi loading na login to Amazon KDP ɗina. So ku ga yadda taswiran Amazon KDP yake. So shine ku ga alamun yes, abin da ke faɗa muku ni ma ina yi.
So yanzu bara nuna muku website ɗina. So kamar na sha gaya muku, wannan ba irin wancan ba ne da za a ɗauki kawai ajiye ka, an siyar ma da course kawai a rabu da kai. A'a, ina da website da ke updating kwasa-kwasai kai tsaye wanda za ka iya zuwa ka koyi everything akan Amazon KDP. So normally za ka shiga class ɗin dai da biron da takardarka, kana noting duk abubuwan da ya kamata ka yi noting. So shi ne. So wannan shine website ɗina, kun gani, kdphausa.xyz. Wannan shine website ɗina. Idan ka samu kai enrolling a course ɗin, zan baka access to this website. So amma wannan website ɗin na yi password ɗin shi ne, so ko da ka je ka tafi website ɗin kai tsaye za ka gan shi. You need a username and a password to access it. So for my students, kawai abin za su yi, ko za su clicking shiga course ne. Suna clicking shiga course, zai kai su kai tsaye inda course ɗin yake. So wannan duk abubuwa ne wanda za mu yi updating nan gaba, wasu mu yi updating, wasu ba mu yi ba. So kun ga wannan shine Amazon KDP ina, wannan shine account ɗin ɗaya daga cikin student ɗina. So wannan shine yanda muka je report yanzu, za a ga abin da performance ɗin course ɗin. So wannan in kun duba yanzu, wannan shi dashboard ɗina dai. Yau dai ban samu kuɗi ba, wannan ba matsala ba ne. Wannan su ne orders da na samu. You can imagine, July 23 na samu order 200, an sayi littafi na guda 208. Kun gani? A July 24, kashe gari, an sayi littafi na guda 102. Kashe gari an sayi littafi na 90, an sayi littafi na 50, an siya littafi na 13. So duk wannan sales ne wanda na yi making akan wannan. So da na yi calculating wannan, yanzu ba muku calculating ku gani sales ɗin da na yi making a wannan account a last month kenan. So let's see, nan ina da 208 order, 208 orders, plus nan ina da 102 plus 102, nan ina da 90 orders plus 90 orders, plus nan ina da 50 orders plus 50 orders, plus nan ina da 13 orders plus 13 orders. So a last month kun ga na samu order $463, kuma 299 nake sai da littafi na, multiply by 299, 2.99 kai. Let me okay, bara na sake 208 plus 102 plus 90 plus 50 plus 13. So ina da 463. In na multiply by 2.99, so kun ga ina da 1384. So 1384, let's see, 1384, let's see, multiply by 810, the normal price of the dollar. Once we check, so it means for that month, for last month, account ɗin ya generating 1,121,000 kenan akalla. So that's the beauty of this business. So that's the beauty of, so for this month ɗin, tunda month ɗin bai raba ba, yau 7 ga wata, so at least na expecting one or two things, one or two sales like that. So let's see, this month I have just one order, amma wannan ba matsala bane, the order will flow, ni na san wannan ne kawai. So that's how it is. Wannan shine Amazon KDP account, wannan shine bookshelf da sauran abubuwa, wannan su littattafan da na yi uploading. So then if I come back to sign in, I don't know what is wrong with Kobo, to amma let me try and see.
So idan bai signing ba, I will just leave it and move on. So wannan shine second part ɗin za ka iya ɗora littafi apart from Amazon KDP da na faɗa muku. You just upload Amazon KDP and also upload on Kobo. So all these things are the tutorials da yake cikin course ɗin. So idan ka zo Amazon KDP yanzu Hausa gashi. So this is the course. The only thing you have to do, just come to module 1, yadda za ka buɗe Amazon KDP account, yadda za ka buɗe bank account. In ka je module 2, ga course ɗin, Introduction to Kindle Paperback. All these are courses wanda kana clicking guda ɗaya haka, kana clicking guda ɗaya zai buɗe ma, kawai ka ɗauke, sai ka dinga ɗaukan darasin ka kai tsaye. So wannan shine dashboard ɗina, as you can see. So last month I have $28.60. This month I have $5. As you can see, I'm making money on this. I'm not going to come here and start telling you that kayi kaza why I'm not doing it myself. So wannan kun ga I'm making money on it. So idan na zo last 6 months, apply, za ku fahimci abin da nake nufi. Kun gani? So last 6 months, kun ga I've been making money. I've been making money on this account daily. I've been making money on this account daily. So that's how it is. So then secondly, so kamar ne bayani, wannan shine module 2. Ga duk course abu kwasa kwasan ga su a rubuce a nan. Akwai wasu course ma wanda zan ƙara na ga gama su, kawai updating zan yi. So ka zo nan, kai za ka ɗauki darasi kai tsaye straight. So ka zo nan gurin, misali na uku, shi ma ga lectures ɗin da kowanne na yi arranging ɗin shi yadda ya kamata. Shi ma ga course ɗin. In akwai wani document da ya shafi course ɗin da ake buƙata, ga exercise files ga su nan, you just download it kai tsaye. Wannan duk topics ne wanda ya kamata ka ɗauka kai tsaye, ba sai ka wahala kanka ka tafi neman topics ba, wanda you can start writing. So wannan shine sales page ɗinmu. So kamar yadda kuka sani, wannan course ɗin will go for, in fact, we go for 3000. So na kana tunanin ana samun kuɗi ko a wannan shine proof cewa ana samun. Wannan proof daga cikin proof ɗina ne na uploading a nan cewa yes, ana samun kuɗi akan Amazon KDP. Wa'annan duk proof ɗina ne na cewa ana samu. So ga jerin tafin za a koya ma evergreen, summary, hybrid, travel guides, pitch, story books, modern da sauransu. So ko ba sai ka kasance kana digiri za ka iya wannan ba, ba sai kana wani experience ba, ba sai kai ka zamto marubuci ba, babu ruwanka da rubutu, sai kawai ka wallafa. Kamar na sha gaya muku, za ka ba robot command ne, shi zai rubuta ma littafi. Normally kuɗin course ɗin zai iya ƙaruwa zuwa 10,000 at any time, but for now you only need to pay 3000 ka mallaki wannan course ɗin. Saboda haka ina muku fatan alheri. I hope you take the right step towards getting this course, towards joining us, and I hope you start making money as well. As you can see, kun gani wannan, kun gani wannan is my own account, making money. Kun gani, ba zuwa ne in ce ma bana, I'm making money. So it has to do with you. Kamar na sha gaya muku, bayan za ka zo Amazon KDP ka zo ka samu kuɗi kamar nake samu, saboda ni ma ba hakan bane. It start gradually, gradual process ne kafin ka samu kuɗi akan Amazon KDP. Saboda haka I will stop the video a nan, sai na gan ku. Kamar na sha gaya muku, once ka yi enrolling, muna da WhatsApp group da za mu saka ɗaya kenan. Bacin mun saka a WhatsApp group, za mu yi adding ɗinka a Telegram group ɗinmu. Bacin mun adding ɗinka, za mu baka access to wannan website ɗina ne, inda za ka ringa ɗaukan darasin ka kai tsaye. As you can see, ga module 1, ga module 2, ga module 3, shi ma ga leccoci nan. Kowanne videos ne wanda za ka kalla da littafinka da biro. Ga module 4, shi ma kowanne lecture ne mai zaman kanshi, za ka kalla da bironka ka dinga noting. So the only way za ka escape from all these things shine ka yi taking action. Tunda kuma mai sha gaya muku, ba hanyar da ya fi sauƙi kamar ka san za ka samu dala online. Kuma wannan kowa na iya yi. Ko kana zaman shago za ka iya wannan business ɗin. Kana zaune a shago, in ba customers, ka ɗan rubuta abin da ka rubuta ta wayarka, ka bari ka attend to customers aka gama. So wannan zai maye gurbin wannan social media ke ɓata lokaci kake yi. So it's better ka nemi hanyar da za ka bi. Kuma wannan business ɗin is a passive income business. Kamar na sha gaya muku, duk littafin da ka ɗora, let's come and see, for example, wannan, let's come and see, let's see, wannan June 2023 ya ɗora.
One 2022 ya ɗora. So akwai littafin 1999 ma da sauransu akan Amazon KDP. Akwai littafin da suke shekara 10 ma still suna kawo shi mai littafin kuɗi. So wannan abu shi muke kira passive income. Ka yi aiki yanzu, ka ci gaba da moran gajiyar har illa masha Allah. So I'm wishing you all the best. Sai mun gan ku a group ɗinmu, sai kun yi joining, sai mu zo mu ɗora daga all these things. So wannan shi taƙaitaccen video akan Amazon KDP. Ina muku fatan alheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sai an jima, sai kun joining ɗinmu. Bye bye.